Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya, suna ta tambayan mafarkin a Hirba'atu, da Larabci kenan, da Hausa kuma suna kiranta mahauniya. Hirba'atu, wata mahauniya, kamar yadda Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 96, abinda yake bayani zuwa 97, lallai mahauniya, watan saboda yanayin yadda take rikida tana yin kala-kala, suna ganin watan wata mace ce wadda take tana da alaƙa da gidan sarauta, kuma mata tana da yawan son ado, amma watan tana da watan kula da harkokin manyan mutane, kuma ana ganin fasika ce, kuma ana ganin tana da jasus, watan tana da yawan bincike na sirrikan mutane. Abinda shi ya yi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin Tadiru kenan. Sannan wani lokacin idan za a yi fassara bil asama, bayan an yi wa mutum tambayoyi, za a iya gano wani abu, ana iya cire sunan daga cikin sunanta, a cire wani abu a rage, sai ya zama harbu, sai ya zama yaƙi, a ta'awul fitinatu, ko kuma wata fitina a cikin jama'a. Watan ita watan hirba'atu kenan, kaman ita watan kaman mahauniya kenan. Idan kuma aka yi fassara da halaye, shine kaman fassarar da muka ambata a baya. Wallahu a'lam.